Malam Umar, mu al'umma musulmai muke, mu musamman mu dai a nan a ɓangaren Afirka, mu muke African time.
Wayo.
Ai alƙawari da musu wannan ayoyi ga su da hadisai da suke maganar lokaci. Wannan azum lokuta a matsayin wata, a matsayin kullum, a matsayin shekara. Kaga an sa Allah ya saka mai lokaci saboda musamman, amma mu ne muke lalata lokaci.
Ta'lamu adad as-sinin wal hisab.
Wa kullu shay'in fassalnahu tafsila. Saboda tafiyar da rana ai me Allah ya san ya rana da wasan dan me, dan mu san wannan Amma wai mu ne za a yi alƙawari da mutum ya saba, za a ce kaza ba zai cika ba, za a ina wasa sai ka ce in ma ka ce a ai Afirkan ta zan to ina Wanda kuma akasi gashi can a Turai za ka su lokacin yana da muhimmanci a wajen su.
Dan mu san wannan. Kai. Su kuma ƙwarai. Tabbas, tabbas.
Ina da muhimmanci a wajen su.
Sosai.
Ka gani, amma mu kuma ba shi da kima, ba shi da komai.
Wayo.
To kaga ko akwai takeici.
Gaskiya.
Hatta za ka yanzu a Ramadan wani bai damu ba, ga wannan lokaci bai damu ba, ya zage zagen sa, ya abin da ya ga dama, ba zai azumin da ake buƙata ba.
Kame baki.
Wanda manzo Allah ke ce in ba wanda wanda azumin sa ya bai hana shi alfasha ba da kaulin zur da abin da in sha'a da fale da amahu wa sharabu.
Wallahi. Sharabu.
Ya bar abincin nasa, ya ba abincin in ga dama ya ci gaba da shi, mai amfani azumin nasa?
Wayo. Falaysa lillahi hajatun.
Ba Allah ba shi da wani buƙata da azumin nasa, saboda ai suluki ake buƙata, ana buƙatar ɗabi'a ne.
Tabbas.
Wato kullum abin da ke magana shine mu ba mace tsakanin addini da kuma atadayyun. Me addini? Annabi ya ce addini husnul khuluq, kyakkyawar ɗabi'a shine addini.